Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce kashi na 36. Sagir ya dafa kafaɗar shi da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Na san komai, ka bar wannan maganar, taso mu je mota mu yi magana." Ya kama hannun shi suka shiga mota, yayin da na koma cikin mota na haɗe kai da gwiwa ina kaico da rayuwata. Ashe da suka shiga mota alƙawari Sagir ya mishi akan har abada babu mai jin wannan maganar, sannan zai riƙe mishi abin da zan haifa ba tare da duniya ta kira sheganta ta ba. Suleiman ya girgiza kai cikin kuka ya ce, "Ba zai yiwu ba ɗan uwa. Dole duniya ta fahimci mugun aikin da muka aikata domin babu gado ga shege." Sagir ya dafe kanshi yana jin yadda zuciyar shi ke buguwa da ƙarfi. A dafe ya yi ma Suleiman bankwana ya tafi bayan ya sa ya mishi alƙawarin barin maganar a tsakaninmu kar wani ya ji ta har abada. Ni kam na fi awa ɗaya gurin kafin na ja motar na koma gida, kuma ko da na koma sam ban ga damuwa ko wani abu tattare da Sagir ba. Bayan nan na riƙa bibiyar Suleiman akan na kashe aurena da Sagir mu yi aure, amma sam ya ƙi. Ci gaban labari. Sai da na kai aya sannan na ɗago rinannun idanuwana na bi dukkanin ilahirin mutanen da ke falon da kallo. Zan iya cewa umma na tafi kowa kaɗuwa da labarina, yayin da ni kuma na ji wata azababbar kunya da nadama da bin dukkanin gaɓoɓin jikina. Na mai da kallona ga Jiniyo, na ji wata kunyar shi ta lulluɓe ni. Na sani duk duniya babu wanda ya cutu irin shi da na same shi ƙazamar hanya, gashi kuma wanda ya zama rufin asirina babu shi a doron duniya. Na fashe da kuka ina faɗin, "Na tuba Jiniyo, ka yafe min." Momi ta fisgo ni a zafafe ta hau wanka min maruka dama da hagu tana jana a ƙasa, "Shegiya muguwa, kin shigo cikin mu kin ɓata mana zuriya, wallahi sai kin amshi hukuncin kashe min ɗana da kika yi. Baƙin cikin ki ya kashe Sagir Nadiya, ba zan taɓa barin ki ba 'yar iska fasika, babu wani Sadiq da zaki janyo cikin annamimancin ki, ƙarya kike mishi, kin dangana da shi ne don ki samu manufa." Wani marin ya sauka bisa kunci ta, mu duka muka maida hankali ga wanda ya yi mari, yayin da na rintse idona ina ji a raina gaskiya Momi ta faɗa, na zame musu bala'i ban amfane su da komai ba sai sharri. Na zuba wa Hajja ido, tunda nake ban taɓa ganin ɓacin ranta ga Momi ba sai yau, har da ɗaga hannu ta mare ta. Cikin kuka Hajja ta soma faɗin, "Laifin nata ne kaɗai, ita kaɗai ne mai laifi, wato ƙarya ta ma Sadiq saboda shi jininki ne. Kin bani kunya da har kika kasa gano gaskiya a lamarin Sadiq. Wallahi idan har Nadiya ba ƙarya ta yi ma kanta ba, to ba za ta taɓa yi ma Sadiq ƙarya ba." Cikin kuka na ce, "Wallahi gaskiya na faɗa Hajja, a halin da nake ciki ba zan iya ƙarya domin na shirya karɓar duk hukuncin da shari'ar musulunci za ta yi a kaina." Hajja ta dafa kafaɗata, "Na sani Nadiya, kuma wannan abun ba laifin ki kaɗai ba ne, laifin iyayenki ne da har kika iya buɗe baki kika faɗa musu matsalar ki amma suka kasa fahimta. Da laifin mijinki da laifinmu da muka kasa kula da ke, sannan Sadiq da shi ne ummul aba'isin komai." Momi da ke dafe da kumatunta ta ce, "Babu mai laifi sai ita Hajja, dan idan kika kuma magana mara daɗi akan Nadiya, Allah ya isa ban yafe miki ba. Wallahi ba ita ba, hatta ni sai da 'yan cikina suka kaɗa." Umma da ke tsaye kamar an dasa ta, ta dafe bango tana kallon Surayya da ke wani irin mahaukacin kuka. A sanyaye ta ƙarasa gabana ta ɗaga ni cikin wata irin murya ta ce, "Tashi mu tafi Nadiya, baki kyauta ba, kin cuce mu." Hajja ta ce, "Mu dai tare mun cuce ta, idan har da akwai son zuciya ga Nadiya, mu ma muna da namu. Idan har za a hukunta Nadiya, dole sai an fara hukunta Sadiq, don haka ki bar Nadiya a nan." Ta katse ta, "A'a Hajja, ba zan iya zama ba, zan tafi a yanke min hukuncin da addinin musulunci ya tanadar min, ba dole sai da Sadiq ba ko Suleiman." Ba don Hajja ta so ba haka ni da Umma na da Surayya muka fito don barin gida. A harabar gidan muka ci karo da Sadiq yana ƙoƙarin fitowa daga sashen shi. Ya ƙaraso kusa da mu da sauri yana bin mu da wani banzan kallo baki ɗaya. Lokaci guda ya tofar da yawu gefe yana faɗin, "Wannan ɗan iskan gantalin ya ishe ni. Ba ni ɗan yayana ki tafi duk inda kika ga dama." Na kalle shi a na ce, "Ba zan baka ba saboda ba ɗan Sagir ba ne, ɗan Suleiman ne." Ya zaro ido waje yana bi daga Jiniyo ɗin har da ni mamaki kafin ya buɗe baki ya ce, "Really?" Surayya ta ja gefen hijabi na, "Don Allah ki wuce mu tafi." Ya yi tsalle ya tare gabana, "Ina, dama na san ba zan taɓa zama ɗan yaya ba saboda ka san ka nakasa mishi rayuwa ko? Wallahi ka fi ni asara Sadiq. Ko ka ɗauka duka ban san abubuwan da ka aikata ba. Sadiq, na san kai ka nakasa Sagir ta siffar aure, sannan na san kana da hannu ga rasuwar Minu, kuma duka na faɗa ma iyayenka." Na ɗauke hawaye na da babban yatsa. Ya kwashe da dariya, "Allah ya sa baki manta da kin faɗa musu gaskiyar shegen da ke hannunki ba.
Ki baya da gadon ɗan uwana ba. Na murmusa na ce, kai gado ya dama Sadiq, duniyar gaba ɗaya zan bar maka. Surayya ta jefa mishi harara, mugu ɗan iska, da yardar Allah sai ka wulaƙanta. Ashe duk abin da yata take faɗa min a baya gaskiya ne. Wallahi kayi asara kuma sai kayi mutuwar wulaƙanci. Na wuce gaba ba tare da na ji amsar da zai bata ba, domin burina bai wuce in bar musu wannan baƙin gidan ba. Don wallahi da na san haka ƙaddara za ta juya min, da na gwammace na mutu ba tare da na yi aure ba. Wallahi gaba ɗaya na tsani duniyar, na tsani rayuwata. Na kalli Umma da har lokacin bata buɗe baki ta ce min uffam ba, kuma na san shirinta babban lamari ne. Ban sani ba ko ta yadda laifin ba nawa ba ne ni kaɗai, ko ko tana jin tamkar ta tsine min, ko kuma ta tsine min a cikin zuciyarta. Na limshe idona. A haka Surayya ta ƙaraso kusa da ni ta karɓi Jiniyo tana faɗin, shi meye laifin shi da zaki bar shi yana wannan kuka? Na kalle ta sannan ta kalle shi. Wallahi sam ban ji kukan nashi ba. Na limshe ido sai dai lokacin da na sa kai cikin napep na zauna na ɗaura kaina bisa cinyoyi. Ban san mun isa gida ba sai dai na ji Surayya na faɗin, ki sauko yaya. Na sauko kamar mai tsoron taka ƙasa. Ina jin muguwar faɗuwar gaba don ban san irin hukuncin da baba zai min ba idan ya ji abin da na aikata. Cike da fargaba na shiga gidan. Na ja burki lokacin da ya ɗago daga wanke ƙafafu yana kallon mu cike da mamaki. Lafiya dai na ganku tare da Nadiya? Ya tambaya yana nuna ni da baki. Umma bata ce komai ba ta shige cikin ɗakin. Ya bi bayan ta ya ƙara maimaita tambayar shi. Dan Allah ka bar ni zan maka bayani. Ta bashi amsa bakinta na rawa. Na wani irin barki bayan na ganki tare da Nadiya da ya kamata a ce tana gidan mijinta don yi mishi takaba, sannan ku dukka idanuwanku jawur da alamun kuka da tashin hankali? Da Allah ki faɗa min lafiya? Banza Umma ta yi mishi ta cike can ciki. Ya juyo gare ni sannan ya kalli Surayya. Duk ya firgice yana tambayar Surayya me ke faruwa. Kai tsaye ta ce cewa suka yi mu dawo da ita gida saboda me ba za ta zauna gidan mijinta ta yi mishi takaba ba, sannan ga ɗanyen jego a jikinta. Jin bata ce mishi komai ba kuma bata da alamun haka ya sa ta shige ciki. Ni dai tsohon ɗakin mu na shige ina kukan zuci wadda nake fata hawaye su fito in samu sauƙi. Ina zaune bisa gefen katifa baba ya shigo kamar yadda aka harbo. Ya rufe ni da duka yana faɗin, abin da kika janyo mana kenan, sakayya da zaki mana ta ɓata zuri'ar mu kenan Nadiya, kin cuce mu Allah ya. Umma da ta shigo ɗakin a firgice ta tare shi tana kuka, kar ka yi mata baki malam, idan har da laifinta to har da namu da kuma na Surayya da ta san abin da ke tsakanin ‘yar uwarta da ƙanin mijinta amma ta ɓoye mana. A harzuƙe baba ya ce, ban da wani laifi wallahi, kar ki sa ni cikin ɓarnar da wancan shegiyar ta aikata. Umma ta cije leɓe tana faɗin, laifinka da lokacin da ta zo ta shaida maka mijinta ya gaza ta mu'amalar aure ka ɗauki hakan da rashin kunya. Da sassarfa Sadiq ya ƙarasa ɓangaren su Hajja yana fidda ni'imtaccen murmushi don jin shi yake wasai kamar wanda aka cire ma wani abu mai nauyi a ƙirji. Zuwa yanzu ya gama rabon gadon yayi Sagir wanda har bai da 'ya'ya kuma bai da uwa da uba sai shi kaɗai, tabbas zai kwashe dukiyar gaba ɗaya. Gaban shi ya faɗi ya ja tsaki tare da tsayawa cak lokacin da ya kuna akwai yiwuwar Hajja ta ci gado saboda kakar shi ce, sannan kuma ga Nadiya da za ta kwashi tumulin ta gaba. Ina, ya faɗa da ƙarfi sannan ya juya da gudu ya koma sashen shi. Ya shiga bedroom ya janyo durowa ya ɗauko jota da biro ya samu rubutu irin na Sagir sak cikin manyan baƙi ya rubuta. Assalamu alaikum iyayena da ƴan uwana. Sadiq na rubuta wannan wasiƙar ne saboda na tabbatar da ba zan tashi ba. Ina so na shaida muku abin da Nadiya za ta haifa ba ɗana ko ƴata ba ce. Na ci amanata, ta aikata zina da aurenta, sannan ta yi min asiri ta rufe min baki. Ina so na shaida muku a duk lokacin da kuka tsinci wannan saƙon, tun ina da rayuwata na yanke duk wata dangantakar aurena tsakanina da Nadiya. Ni Sagir na sake ta saki uku. Na gode, Sadiq. Ya saka ta cikin envelope sannan ya murje idanuwan shi ya fita yana shashshekar kuka ya faɗa part ɗin ya zube ƙasa tare da miƙewa Momi takardar yana faɗin, Nadiya ta cuce mu, Momi ta cuce mu, wannan takardar a cikin kayan yayi Sagir na tsince ta. Jikin Momi har rawa yake ta amshi takardar ta soma karantawa da ƙarfi tana kuka sannan ta miƙa wa Hajji tana faɗin, dan Allah kar ki hana ni na ɗauki mataki akan waccan na yarinya, dama na faɗa miki ƙarya ta mana, makira ce. Hajja ta amshi takardar ta soma jujjuyawa a hannunta kafin ta maida wa Sadiq tana faɗin, makira ko makiri, wallahi tunda nike ban taɓa ganin makiri munafiki irin Sadiq ba. Ka ɗauki kowa sakare ko? Wannan ba rubutun Sagir ba ne, kai ne ka rubuta da hannunka domin ka manta sunanka ne a ƙasa. Ya warci takardar idon shi a waje ya lumshe ido don shi sam bai lura da waccan kwaɓar ba. Cikin inda inda ya ce, wallahi shine ya rubuta Hajja.
Ƙila mantawa yayi, ki duba da kyau. Wani wawan mari da ta ɗauke shi da shi sai da ya tuntsura ta miƙe tsaye tare da tofar da yawu tana faɗin, "Turra kai asararre. Dama an ce ɗan mage baya mage. Na tabbatar duka wannan abun akan gado kake yin shi, Abubakar. To bari ka ji, ba za ka taɓa gadon Sagir ba har abada." A razane ce, "Sabida me? Bayan ɗan uwana ne ni kaɗai ke gadon shi?" "Sabida baka da wata alaƙa da shi, ba ɗan uwanka ba ne. Mahaukaciya ta haife ka a tsakiyar hanya. Kowa ya ƙi ɗaukar ka a lokacin iyayen Sagir su ne suka ɗauke ka, suka haɗa ka da ɗansu, suka raine ka fiye da yadda suka raini nasu. Bayan rasuwarsu mu ne muka yi musu alƙawarin riƙe ka tamkar Sagir. Shi yasa duk wasu ƙadarori da komai sunan shi ne a jiki, ba naka ba. Mun ɓoye maka saboda muna tunanin kai mutum ne, ashe dabba ne." Da wani mahaukacin kallo yake binta kamar idanuwan shi za su faɗo ƙasa. Hajja ta sake daka mishi tsawa a karo na ba adadi tana faɗin, "Fita ka bani guri. Idan kana jin ƙarya ne ka je ka tambayi liman na babban masallaci wace ce Luwai, zai faɗa maka tsohuwar karuwa ce ta haukace sannan ta haifi yaro irin ka a tsakiyar titi." "Ban yadda da kai ba Suleiman, akwai abin da kake ɓoye min," Inna ta faɗa tare da dafe kanshi da ido. Ya sadda kanshi ƙasa ba tare da ya ce mata komai ba. Kamar saukar guduma ya ji tana tambaya, "Ƙarya kake min Suleiman, kana ɓoye min wani abu game da Nadiya. Ina so ka faɗa min gaskiya." Ya lumshe idon shi yana jin har yaushe zai ci gaba da ɓoye wannan mummunan zunubin da suka aikata. Bayan ga sakamakon nan yana numfashin a doron duniya, bayan ya san duk ba daɗe ko ba jima dole Inna ta ji wannan aika-aikar da ya aikata. Ya kalle ta a raunane yana jin gara ta ji bakin shi fiye da ta ji bakin wani. Ya tashi da ƙyar yana goge hawayen da suka soma ambaliya a fuskar shi. Cikin rawar murya ya ce, "Inna, Nadiya ta cuce ni, ta zalunce ni." "Subhanallah, me ta maka?" ta faɗa a firgice. Kai tsaye ya ce, "Ta saka na aikata zina da ita a matsayinta na mata aure ba tare da na sani ba." Yadda ta fiddo idanunta waje har sai da ta ya tsorata. Ta sulale ƙasa tsawon minti 10 idon tana kallon ƙasa, sannan ta ɗago tana tambayar, "Zina Suleiman?" "Zina Umma." Da ƙyar ta haɗi numfashi ta tambaye shi, "Fyaɗe ta yi maka?" "A'a, yaudara ta ta yi." "Ta baka abin sha ta kawar maka da hankali?" "A Umma, jana ta yi gidanta na aure sannan ta yaudare ni na aikata zina." Wani wawan mari ta dalla mishi cikin tsawa ta ce, "Ƙarya kake don ubanka. Idan har Nadiya ba ɗaure ka ta yi ta maka fyaɗe ba sannan bata baka abin kauce hankali ba, to da son zuciyarka Suleiman." Ya girgiza mata kai yana kuka. "Wallahi ba da son raina ba Inna, dan Allah ki yafe min." "Ƙarya kake munafiki, me ya kai ka shiga gidanta har ku keɓe daga kai sai ita?" "Wallahi ban san gidanta ba ne, ce min ta yi gidan babanta ne." "Gidan babanta? Suleiman, shaiɗan ƙanin ubanka ne da ya halatta maka shiga gidansu ba tare da izinin babanta ba, da ya maka alƙawarin idan ka taka dokar Allah da ba zai ja ka halaka ba." Wasu hawaye masu zafi ne suke zubowa Suleiman ya sa hannu ya share. Tabbas ya tafka kuskuren da shine silar faɗawarsa tarkon Nadiya. Kuskuren da a yanzu matasa ba su ɗauke sa komai ba. Yadda idanuwansu ke rufewa akan soyayya ba tare da neman izinin iyayen yarinya ba, ba tare da bincike akan ita yarinyar wace ce. Zama innarsa ta yi a kujera, ‘yar tsugunno ta rabka tagumi, tana jin shashshekar Suleiman, zuciyarta na yi mata ƙuna. Suleiman ya ɗauko mata babban abin kunyar da zai zame musu mummunan tabo nan gaba. Yanzu ita ce za ta reni ɗan shege ɗan gaba da fatiha. Ita ma kukan take cikin zuciyarta, kuma astaghfirullah kawai take yi don kada fushinta ya shafi Suleiman yadda fushin uwa yake ga ɗa. Ta yi hakan ne saboda gaba, amma ita kanta ta hango gaskiyar lamarin a ƙwayar idonsa. Miƙewa ta yi jiki babu ƙwari ta ƙarasa inda yake. Durƙushe ta kau da kanta gefe sannan ta ce, "Ka shirya ka kai ni gidan su Nadiya." Gabansa ya yanke ya faɗi, mai inna za ta yi a gidansu Nadiya bayan yanzu ta kabar mijinta take? "Gidan iyayenta za ka kai ni, ba gidanta ba." Zai yi magana ta bar sa a nan durƙushe baki buɗe. Ina rungume da Junior bayan wata 6 duk na fita hayyacina. Na rame sosai, na yi baƙi ƙirin. Innar Suleiman ta zo gidan, na karɓe ta cike da girmamawa. Dan a duniya babu wanda ya yi min uzurin da ta yi min, kuma ta karɓi Junior a matsayin jikanta. "Nadiya, cike ce kika fita hayyacinki haka? Wace irin rayuwa ce kika jefa kanki ciki? Baki yi tawakkali da jarabawar da Allah ya yi miki ba ko?" Wasu hawaye masu zafi ne suka gangaro a kumatuna. Na sa hannu na share. Umma ce ta shigo ɗakin, tana ganin innan Suleiman ta faɗaɗa fara'arta. "Lale barka da zuwa, sannu kin kwaso rana." Umma ta saci kallo na ta ga kuka nake ta girgiza kai. "Nadiya, ba za ki bar kukan nan ba ko? Sai kin makance tukunna. Menene abin kuka bayan mai faruwa ta riga ta faru?" Cikin kuka na soma magana, ina ƙirga kwanakin rabuwata da ke ne Umma. Ina ƙirga lokacin da ya rage na miƙa kaina kotun musulunci domin a zartar min da hukunci, don a yanzu babu abin da na fi buƙata kamar in koma ga mahalicci a zartar min da hukuncin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Shine kawai zai sa na samu sassauci. An ce har sai na gama shayar da Junior tukunna. To yanzu Junior watan sa 6 amma ya bar shan nono kwata-kwata. Kin ga lokaci yayi da zan miƙa kaina ga hukuma in karɓi hukuncin daidai da abin da na shuka.
Cikin kuka Inna ta ce, "Haba Nadiya, yanzu kin daɗe sai kin miƙa kanki an jefe ki. Kina ji kina gani za a jefe ki, ki bar iyayenki da kanki a duniya. Haba Nadiya, yanzu ma na zo ne da maganar ko za ki auri Suleiman ku riƙe ɗanku, duk da ban shawarce shi ba. Na zo ne na fara shawarar ki tukunna." Gabana yanke faɗi ina kallon Inna. Idona na fidda wasu zafafan hawaye. Ina ma a ce zan iya rayuwa da Suleiman. Da ma a ce ban aikata abin da muka aikata ba. Da tabbas zan rayu da shi ko da shi baya sona. Domin har yanzu zuciyata na azalzalata da tsananin ƙaunarsa. Zan karɓi hukunci, zan mutu da son Suleiman a cikin zuciyata. Sannan zan danƙa masa Junior tare da neman alfarma ya auri Surayya ƙanwata. Tunda tuntuni ta mace a tsananin ƙaunarsa kuma ba wai ta daina son nasa ba ne. Kin yi shiru Nadiya, ki yi magana kin ji? Firgigit na dawo daga duniyar tunanin da na faɗa. Na kalli Umma na wadda ni ta tsare da ido. Tana son jin hukuncin da zan yanke. Inna, bana jin zan amince da auren Suleiman, sai dai ina roƙon wata alfarma guda ɗaya. Ita ce Suleiman ya auri Surayya ƙanwata tunda tana son sa. Na san duk duniya babu wanda zai riƙe min Junior sai ita. Na rushe da kuka cike da ƙunar rai, ina jin wutar soyayyar Suleiman na azalzala cikin zuciyata. Da kuka muka rabu da Inna sakamakon yadda maganganun da nake suka karya mata zuciya. Hatta Umma na ta faɗa cikin damuwa. Ballantana Surayya da ke maƙale da ni tana taya ni renon Junior. Wata shaƙuwa mai ƙarfi ce ta shige mu sosai ni da ƙanwata. Kaiwa da kowa Suleiman yake cikin ɗakinsa, ya rasa dalilin ya sa tunanin Nadiya kwana 2 ya ɗarsu cikin zuciyarsa duk da irin tsanar da yake mata, amma a kwanaki biyun nan komai yake yi ita zuciyarsa. Dafa kai Suleiman ya yi fuskar da wani iska mai zafi daga bakinsa. A fili ya furta, "Nadiya, why? Me yasa kika yi min haka? Me yasa kika jefa rayuwar mu ni da ke cikin garari? Me yasa ki faɗa min gaskiyar ke wace ce ba?" Kamar mahaukaci haka ɗauki ɗin kekensa ya fito a tsakar gida ya ci karo da Inna ta rabka tagumi da rediyo a hannunsa. Yana fitowa kunnen ke jiya masa bayanin da ake kuma a kansa shi da Nadiya ne. Jikinsa ya soma rawa, shikenan kashe Nadiya za a yi. Anya zai zura ido ya ga cewar an jefe Nadiya cikin mutane? Hanyar waje yayi. "Suleiman, ina zaka je cikin halin tashin hankali haka? Dawo ka faɗa min, kada ka fita a haka." Waigowa yayi da jajayen idanuwansa ya ce, "Inna, wajen Nadiya zan je. Zani ta je ta karya ta kanta. Bana so a kashe ta Inna. Ina son Nadiya. Idan aka kashe Nadiya ta tabbata in har in mutu ba zan taɓa son wata ƴa mace ba face Nadiya." Yana gama maganar ya fice. Kuka Inna ta rutse da shi. Allah sarki Suleiman, ƙaddara ta riga fata, bamu da yadda zamu yi da wannan hukunci da musulunci ya tanada. Nadiya ta bari zuciyarta ta rinjaye ta. Shi yasa kullum ake mana fatan Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu don zuciya masifa ce. Ta kashe rediyon ta yi jifa da shi. Unguwarmu cike take da mutane da 'yan jarida. Ko da Suleiman ya yi kwanar cikin layinmu sai da gabansa ya faɗi ganin ƙofar gidanmu cike da mutane da motocin 'yan jarida da gidajen talabijin da rediyo. Haka ya ratsa mutanen da ke cincirindo a ƙofar gidanmu ya shiga. Ina ganin sa na yi zumbur na miƙe. Hawaye na gani kwance a idanun Suleiman. Na karɓi Jiniyo da ke hannun Surayya. Da sauri na miƙa masa, cikin zafin nama ya karɓe sa. "Nadiya, na zo wajen ki ne. Nadiya, kar ki mutu ki bar ni, ina son ki." Da sauri na juyo ina kallon sa, ko ƙifta ido ba na yi. Cike da tsananin shauƙi na fashe da kuka. "Kana so na? Na san zaka so a yanke min hukuncin da Allah ya zartar a cikin Alƙur'ani mai girma. Na san ba za ka so na mutu a haka na je na tarar da azabar Allah ba Suleiman. Ina son ka, ina tsananin ƙaunarka da soyayyarka. Na rayu da ita, zan mutu da ita kuma zan tashi. Suleiman, ka yi haƙuri, it's too late. Ko da mun yi aure ba za mu rayu tare ba Suleiman." 'Yan jarida suka yi kanmu kowa da tambayar da yake yi mana. Dukkanmu babu mai amsa tambaya ko ƙwaya ɗaya ciki sai kuka da Suleiman yake yi. Na kasa daina kallon shi, ji na yi tamkar na ratsa cikin mutane na je na rungume sa ko zan samu sassaucin raɗaɗin da nake ji a zuciyata. Juyawa kawai yayi na yi na shige ɗaki ina addu'ar kada Suleiman ya san cewa gobe ne zani kotu don zartar min da hukunci. Babu wanda ya san hakan a cikin iyayena da 'yar uwata, kowa ya saki jiki akan lokaci aka samu. Na fi so a fara zartar min da hukunci kafin Suleiman, wanda shi bulala kaɗai za a yi masa. Ba zan iya kallon lokacin da kotu za ta zane Suleiman ba don ni ce silar halin da ya shiga ba kuma zan yafe wa kaina ba.